So akwai kuma wannan abun da fitinar da tama matasa yawa, akwai soyayya da yawa. Za ka ga suna ganin ma in ma ka ce haramun ce, kamar ka saba ma Allah kai da ka ce haramun ne. Wallahi billahi tallahi wa rabbul ka'aba, soyayyar da ba aure za a yi ba haramun ce har ranar kiyama. Kuma ko uwar ko yar uwar wace ce, wallahi haramun ce har kiyama. Ba abun da zai sa a halatta ta in dai ba aure za a yi ba. Kuma wallahi ko da aure za a yi, akwai abubuwan da ba su kamata ba. To za ka ga da yawa ba aure za a yi ba, duk yancin amana na da azzaluman Allah ta'ala, kuma ran kiyama duk tutar zalunci za su tashi da ita ga masu ƙaryar soyayyan nan. Su suna ganin ana haramun, za ka ga da yawa suna ganin bai ma kamata a yi wannan maganan ba. Wallahi ko sarkin Maka ya soyayya, in dai ba aure zai ba, ya ci amana, kuma sai Allah ya tambayi. Balantana malamin ki na islamiyya ko malamin mu na islamiyya, ko kuma kai da kake kurin cewa lafiya kalau. Sannan duk wannan soyayya da kuka gani suna da gaskin abin da ka haddasa zina, saboda da yawa yawa in an ka keɓe daga kai sai wadda ba auren ta za ka yi ba, za ka ga da yawa maganganun da ake ba su dace ba, har a kai sa'ilin da a haɗu, har a kai sa'ilin da zina ta shiga tsakani. Dan uwaye yanzu ba ruwansu. Kuma ku kanku, kai kanka ka san wallahi kai azzalumi ne, dan dalili baka yadda a makanwarka ba. To dan haka ka makanwa kowa, ke azzaluma ce, baki yadda a ci amanar yayanki ko kanwarki ba, amma ke za ki ci amanar wani ko ki ci amanar wata. Sannan zaluncin da aka ƙara, ke matar wani ce fa, to kin ci amanar mijinki har kiyama da 'ya'yanki. Kai azzalumi ne da ka kira ta kuka ci amanar juna, tare da kai ka san ba za ka aure ta ba, ita ta san ba za ku yi aure tsakaninku ba, amma sai ka ga wannan ba ɗaukai wani abu ba, har ma halal wani har da kanshi za ta ce kai wallahi a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwace na suna kace kana so nai, ba shi kenan ba. Hadisi za a karanta, ina hadisin ne yake da alaka da wannan matsalar? Yanzu in an ce ayi soyayya, wa ya ce ka ɗauki 'yar mutane ko ke a ɗauke ki a tafi wani wuri ayi buki a garin gidan uban wa? Wa ya ce wannan? Ko boko ko kai ko diplomasiya ba su yarda da wannan iskancin ba fa. Amma sai ga matasa da yawa suna gani, a wallahi kai ne dai ba kauye, kai baka san me duniya take ciki ba. In an kai gaban mala'iku za ka yi bayani. Wala da yawa za ka ga matasa na da wannan matsalan, sai ɗauke ta fa ya aza ta mashin, gani yake ya waye, a tafi da ita har wani wuri fa, daga shi sai ita fa. Kuma in an je wurin za ku ga har ƙananan yara wannan jarabawan ta sama. Ƙaramin yaron da gaba ɗaya fitsa, wallahi da yawan su ko fitsarin kwance ba su ƙare ba, da ya kai shekara 12, 13, 14, 15, ya kai ya siya kaza fa, ya je ya kira wani, ya kira wannan, ya kira wata, a shiga ɗaki a rufe a sa kiɗa, shi kawai an gwada mai wawa ne. Ba abun da za a yi fa, kaza kawai za a ci da shi da ita fa, duk ƙauyawa ne, ba a saba ba. In aka gama kuma su yi rawa shi da ita fa, wai shi tunanin yake fa wayewa ce ya sa wurin. Hasalin da duniya na magana akan ƙananan matasan da suka ci gaba, mu suna creating abubuwan da aka ci gaba. Mu fa daga ƙananan matasan yanzu duk hauka ta kama su. Ƙarshen bukin Bahaushe na matashi yanzu, da buki bai ma shafi matashi ba, yanzu kuma za ga matasan ne ke creating na buki, za ga occasion. Wannan suna daga cikin fitina. Kawai buki za a haɗa, abin da za a yi ana son a gayyace ka,